Kira ga shi Dr. Abubakar Gumi na ya kamata ya yi kira ga Jingir, ya gaya mashi cewa wannan ita aƙida ta Ahali Sunna ko ta Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna al'ada ce, aƙida ce wadda take ta sunna, wadda kowa ya san Allah ya ji kanshi Abubakar Gumi marigayi shine ya assasa ta tare da wasu manyan malamai na sunna na Izala. Sannan mun san cewa Abubakar Gumi da sauran malamai na sunna ba mu ga suna yin wa'annan abubuwa ba, ko ba mu ji suna yin wa'annan abubuwa ba. Sannan kuma ba mu ji malamai na ɗariƙa su ma suna irin wannan abubuwan ba. Ya kamata abubuwan da malamanmu da suka gabata, musamman Ɗahiru Bauchi, sannan da shi da Abubakar Gumi, kowa ya san dattijai ne, malamai ne waɗanda kowa ke girmamawa. Ko ka san su ko baka san su ba, dole za ka ji sunansu na cewa mutane ne masu daraja, mutane ne masu dattako, mutane ne waɗanda ke tsoron Allah. Saboda haka nan bai kamata a ce akan aƙidar Abubakar Gumi ba, wanda za a kawo ma mota cikin minti 1 ya ba almajirin shi, wanda za a kawo ma gida cikin minti 1 ya ba almajirin shi, wanda Abubakar Gumi an yi tikafi a duniya sutura shi bata kai kala bakwai ba. Saboda haka nan ba daidai ba ne waɗanda muke ganin su ne ke gadon annabawa, waɗanda muke gani su ne suke gadon malamanmu na gaskiya waɗanda suka gabata suna shugabancinmu, bai kamata a ce suna sa kansu tsundum a cikin maganar siyasa ba. In ma sun sa kansu cikin maganar siyasa, to su yi taka tsantsan game da maganar addini. Domin ina tuna ma shi Sheikh Yahaya Jingir cewa shi a Jos yake zama, kuma garin Jos kowa ya san Kirista ke yin gwamna, Kirista ke yin mataimakin gwamna. Ya kamata ya yi ƙoƙari ya tabbatar da cewa Musulmai a Jos sun samu nasu kaso, ya neman musu hakkinsu, ba ya zo ya kafafen yada labarai da hogagen taro na jama'a ba yana cewa shi Muslim Muslim ticket yake yi, sannan kuma Muslim Muslim ticket dole a yi, sannan kuma yana kwatanta yawan Musulmi da yawan Kirista. Ba daidai ba ne. Mu abun da aka koya mana bisa aƙida, bisa gaskiya, bisa ga abubuwan da ake gaya mana a addinance da zamantakewa, duk wanda an musulmi, kamin ya zama musulmi sai ya yarda da dukan annabawa. Kuma kowa ya tabbatar da Annabi Isa alaihi salam bawan Allah ne, Allah ne ya turo shi da addinin Kirista. Duk wani musulmi wanda bai yarda da Annabi Isa ba, bai cika musulmi ba. Duk wani musulmi wanda bai yarda da Allah ne ya turo Annabi Isa ya kawo addinin Kirista ba, bai cika musulmi ba. Saboda haka nan mu dinga yin takatsantsan. Ra'ayinmu da abun da muke ganin za mu samu na 'yan shekaru ba shi zai tsone mana ido ba. Ya kamata duk wanda ya kai shekara 45 zuwa shekara 50 ya dinga tunanin mutuwa, ba ya dinga tunanin duniya ba. Wannan nuna cewa Musulmi sun yi yawa ko Kirista yawa, wannan magana ba ta da daɗi. Saboda misali da zan baka, mu wayanda muke APC akwai Musulmai, akwai Kirista. A NDC akwai Musulmai, akwai Kirista. A ADC akwai Musulmai, akwai Kirista. Haka sauran jam'iyyu. Sannan in za ka lura, mu jam'iyyarmu ne ita ce take da Muslim Muslim ticket, wanda shi ya Jingir yake alfahari da shi, kuma yake ganin cewa shi ne mahita gare shi, shi ne mahita ga mutanen Najeriya. Su Kiristawa waɗanda suka san suke Najeriya kuma suke zaɓe, su kansu za su yi tunanin ai gara mu zaɓi wanda yake Kirista shugaban ƙasa, mataimaki musulmi, ko kuma wanda yake Kirista shugaban ƙasa, mataimaki Kirista. Kaga mun samu matsala game da ƙuri'unmu. Wasu Musulmai za su zaɓi tiket ɗin da ke da Musulmi da Kirista, wasu Musulmai za su zaɓi tiket ɗin da ke da Musulmi da Kirista, sannan wasu Musulmai za su zaɓi tiket ɗin da yake Musulmi da Musulmi. Sannan yawancin Kirista, ko mun yadda ko ba mu yadda ba, wannan magana da waɗannan cece kuce ya iya sa abokan zamanmu.
Aminanmu wayanda muke tare da su masu addinin Kirista da wasu wayanda ma ba su da addini su zaɓi wanda ba musulmi ba. Kaga al'amarin mu ne da muke jam'iyyar APC, mu ne abun zai yi ma ciwo, mu ne abun zai yi affecting. Ya kamata manyan mutane su dinga sanin yadda suke yin maganganu, saboda irin maganganu da suka shahi addini da ƙabilanci, maganganu da ke iya kawo matsala. Ɗazu na da tsakanin Kiristan Najeriya da Musulman Najeriya, bisa statistic APC ba ta da kashi 20. Idan ka duba ka ce Kiristan Najeriya ka kasa su kashi 100, wallahi APC ba ta da kashi 5 cikin Kiristawan Najeriya. An ka kasa su kashi 100, ba ta da kashi 5 bisa 100 tsakanin shekaran jiya da ya wannan magana zuwa yau. Sannan cikin Musulman Najeriya da ke APC, ta rasa kusan kashi 50 na waɗanda suka saura suna goyon bayanta. Saboda bayan maganar nan da Jingir ya yi, ya kamata jam'iyyar APC mu ta sani su wane ne ya kamata ta ba kuɗi su tallata jam'iyyar APC, su wane ya kamata ta sa su tallata jam'iyyar APC, musamman a arewa. Saboda mu mutanen arewa muna da tarbiyya, mutanen arewa muna da dattako, muna girmama mutane kuma mun san girman mutane, da Kiristawanmu da Musulmanmu. Ba zai ba a ce jam'iyyar APC babu waɗanda ta sa gaba su yi mata kamfen sai waɗanda ke suke 'yan bangar siyasa, sai mawaka masu zagin mutane, sai mata waɗanda ba su zauna wurin aure ba, ba su zauna gidan iyayensu ba, waɗanda suna iya zagin kowa, suna iya cin mutuncin kowa. To su ne yanzu gaba-gaba a arewa wurin tallar APC. Sannan mu mutanenmu na arewa, shugabanninmu sun mance mu mutanen arewa muna da al'ada, da Kiristawanmu da Musulmanmu da ma wanda ke bautar duci, wayanda ba su da addini. Duk mutanen arewa, in dai kai dan arewa ne, kowane addini kake da, kana da dattako, ka san mutunci, ka san mutuntawa. Ba kowa ne zai zo ya samu ɗan arewa ko ma 'yan Najeriya ya ce masu su zaɓi wane ba. Mutumin da in mace ce ba ta da aure kuma ba gidan uwaye, ko da an san da maganar Muslim Muslim ticket, ina tuna maka cewa mu ne muka tallata Muslim Muslim ticket. Ni Sahabi Sani Sami, ni an mai yada labarai na ƙungiyar Tinubu Support Organization. Kungiya ce wadda Tinubu ya assasa, ya san mu, ya san aikinmu, in particular ya san ni. Ba inda mu je muka yi cewa a yi Muslim Muslim ticket ba. So babu wanda zai gaya mana cewa ga Muslim Muslim ticket yadda yake. Amma da muke yin Muslim Muslim ticket dinmu, ba mu yi provoking koko ba mu husata mutane ba. Saboda wannan magana da Jingir yi, magana ce wadda ra'ayin shi ne, yana da halin da zai faɗi wannan magana. Dokar ƙasa ta ba shi dama, sannan kuma zamantakewa na duniya ba shi dama ne ya faɗi ra'ayin shi. Amma abun da nake so mutane su ƙara sani, Jingir shugaba ne. Cikin waɗanda yake shugabanta, ba kowanensu ne yake goyon bayan mu. Ai in za mu haɗi magana wadda ta shahe mu, ko da ba za ta yi mana daɗi ba, ya kamata mu haɗi gaskiya. Ɗan APC nike, kuma ɗan APC da nike ba ɗan APC ku ci ku ba mu ba ne, ba ɗan APC mai yawo ofis ofis ko gidaje gidaje ko wurin 'yan siyasa yana cewa shine wane ba domin a bashi wani abu. Ni ina son abu, Allah nike zuwa masallacin roƙa. So don ina jam'iyyar APC ba shi zai sa ba zan haɗi gaskiya ba. Ina tabbata maka APC da tsakanin Kiristan Najeriya da Musulman Najeriya, bisa statistic APC ba ta da kashi 20. Idan ka duba ka ce Kiristan Najeriya ka kasa su kashi 100, wallahi APC ba ta da kashi 5 cikin Kiristawan Najeriya. An ka kasa su kashi 100, ba ta da kashi 5 bisa 100 tsakanin shekaran jiya da ya wannan magana zuwa yau. Sannan cikin Musulman Najeriya da ke APC, ta rasa kusan kashi 50.
Na waɗanda suka saura suna goyon bayanta. Saboda bayan maganar nan da Jingir ya yi, ya kamata jam'iyyar APC mu ta sani su wane ne ya kamata ta ba kuɗi su tallata jam'iyyar APC, su wane ya kamata ta sa su tallata jam'iyyar APC, musamman a arewa. Saboda mu mutanen arewa muna da tarbiyya, mutanen arewa muna da dattako, muna girmama mutane, kuma mun san girman mutane, da kiristawanmu da musulmanmu. Ba zai ba a ce jam'iyyar APC babu waɗanda ta sa gaba su yi mata kamfen sai waɗanda ke suke 'yan bangar siyasa, sai mawaƙa masu zagin mutane, sai mata waɗanda ba su zauna wurin aure ba, ba su zauna gidan iyayensu ba, waɗanda suna iya zagin kowa, suna iya cin mutuncin kowa. To su ne yanzu gaba-gaba a arewa wurin tallar APC. Sannan mu mutanenmu na arewa, shugabanninmu sun mance mu mutanen arewa muna da al'ada, da kiristawanmu da musulmanmu da ma wanda ke bautar duci, wayanda ba su da addini. Duk mutanen arewa, in dai kai dan arewa ne, kowane addini kake da, kana da dattako, ka san mutunci, ka san mutuntawa. Ba kowa ne zai zo ya samu dan arewa ko ma 'yan Najeriya ya ce masu su zaɓi wane ba. Mutumin da in mace ce ba ta da aure kuma ba gidan uwaye.